Gari ya waye.
Duk wanda ya taso a ƙasan Hausa ya san akwai abubuwan da ake kira da ƙofofi, wani lokaci akan kira su da ganuwa. Wayannan ganuwa ko ƙofofi suna da ɗimbin tarihi a ƙasashen Hausa. Ku biyo mu cikin shirin Gari Ya Waye na wannan safiya domin jin yadda za ta kasance hirar namu. A tare da ni akwai Maryam. Maryam, barka da safiya.
Barka da safiya, Abba.
Ki tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Na ji ka fara koyar da mu ganuwa.
A'a, ba koyar da ku bane.
Ku biyo mu don ganin yadda Abba zai koyar da mu akan ƙofofi.
Ku biyo mu don ganin yadda za mu tattauna da Maryam akan ƙofofin ƙasar Hausa.
A'a. Yau kowace ƙofa sai ka gaya mana amfaninta.
Ba zai yi gaya mana amfaninta ba saboda ni ba expert bane akan abun, kin gane, amma kuma na san da cewa ke ma kina da naki ilimi akan wayannan ƙofofi.
Kowacce.
Kin san idan muka tsaya muka duba za mu ga wayannan ƙofofi da yawa, a musamman mu ce wannan generation ɗin namu akwai wanda sun taso suna dai ganin ƙofofi amma ba su da asalin cikakken tarihi ko dalilin yin ƙofan.
Gaskiya. Tarihi.
Na tabbata akwai wanda za su yi tunanin kawai maybe an yi ƙofa ne kawai saboda ƙyale-ƙyale ko wani abu makamantansu aka yi yawa irin wanda kuma a iya ɗan ƙaramin ilimin da nake da shi na sani wanda cewa abu ne da yake da ɗimbin tarihi.
Gaskiya. Kawai aka ɗan yi shi yayi kyau da sauransu.
Kamar a wancan lokacin baya, ƙofofin nan ana yin su ne akwai lamari na security.
Yes.
Idan misali yaƙi ya faru ana kulle wa'innan ƙofofin, kuma za ki ga wa'innan ƙofofin akwai wanda akwai sarauta na wannan ƙofan. Na ake kiran shi da sarkin ƙofa, wanda shi ne ke da alhakin kula da shige da fice, ya san mai shiga, ya san mai fita da sauransu da sauransu.
Tabbas, ƙwarai da gaske. Eh. Rufewa. Da buɗewa. Haka ne.
Kin ga wannan wani abu ne wanda ni a tunanina kina ganin a wannan zamanin za a iya irin komawa yanda ake a can baya misali?
To banda abinka Abba, yanzu mu guda nawa za a killace kafin a haɗe Kano a yi mata ƙofa.
A'a, to ai ko a Kano har yanzu akwai ƙofofin, kin gane?
Akwai ƙofofi, amma kuma ai lokacin da ake da wa'annan ƙofofin zaka ga lokacin iyaka garin kenan.
Muna da irin su ƙofar ɗan agundi su to ba sai a ƙara a ta yin ƙofofin ba?
Ake rurrufewa, ake rurrufewa, ake rurrufewa. Yanzu idan aka ce a koma fa yanda ake ƙofofin nan a dinga rurrufe su, to mu fa na wajen gari ba za mu wahala.
A'a, ba dai kwaso dai a killace ku, kuna son dai a bar ku ku ta yawo.
Yanzu ma a killace muke ai.
Amma a'a, ba kwa so irin a sa muku wannan ƙofan da za ta irin an san fitan mutum, an san dawowar mutum, kisa akwai wanda ba su haka ba fi sabilillahi ko ba gaskiya.
To dama yaushe za a rufe ƙofa a ce a san fitarka a san dawowarka?
Amma ni a ganina kamar yadda kin ga yanzu muka tsaya muka duba arewacin Najeriya muna fama da issue na rashin tsaro, security, kuma kin ga a wancan lokacin wannan ƙofofin suna taimakawa, an san me shiga, an san me fita.
Ya.
Fatima tana da experience akan wayannan ƙofofin, duk da nata ta ƙofar nata na kitchen ne ko na girki ne ban sani ba.
Gaskiya ne.
Hajiya Fati.
Kin zaro ido.
To ai na yi tunanin wai wannan experience ɗin na da in ce ni nawa nake.
Eh, no, ai ƙofofi kala kala
Ban zo
Mm-mm.
ne.
zamanin ba ni ma.
A iliminki.
To mu duk ba mu zo ba ai, amma amfanin tarihi kenan.
Shi ne ai.
Yawwa.
Aka bibiya ka karanta ka ji tarihi daga gurin manya da sauransu, ka sassan abubuwa da sauransu. Ai duk ba ma nan a wannan lokacin ko ba gaskiya ba.
Gaskiya kuma ai ni yanzu ma fa yanda nake gani sai nake ganin waɗanda suke wajen ƙofofin ma fa sun fi yawa akan waɗanda suke cikin
Cikin ƙofofin.
Ka ji abin da nake gaya maka.
gari kenan.
Eh, eh haka ne.
Da gaske ka duba population ɗin ka ga yanda yake multiplying, kullum ƙaruwa ake ana ƙara expanding.
Kullum ƙaruwa ake yi, na san da wannan. To amma in har za a yi wa'incan ƙofofin a wancan lokacin, me zai hana a yanzu ma ba za a ƙara yin su?
A'a, yanzu ba laifi ba ne ba, musamman suna da kyau tunda kaga har yanzu kamar a Kano akwai ragowar irin waɗannan ƙofofin
Akwai su.
Tabbas.
aƙalla saboda a adana tarihi. Amma a ce yanzu a zo a ce sai an dawo da wannan ƙofofin ina.
Ku dai duk dai
Za a bar
Gaskiya.
kun dai haɗe mun kai.
su, za a yi upgrading ɗinsu kuma a zamanantar da su, yana da kyau haka.
Eh.
Kuma ba ma wannan ba, tsaya.
Yanzu dai ba kwa goyon bayan a ƙara yin ƙofofi kenan.
To a ina za a yi?
Mu da muke wajen ƙofofin nan Fatima, ana nufin kenan mu ba 'yan gari ba ne ba ko me?
To
To ai shi ne dalilin da zai sa ku da kuke wajen ƙofofin kuma sai a zo a muku wayannan
shi ne ai to.
Ai mana ƙofa?
ƙofofin. Eh mana, kuma sai ku zama kun zama 'yan cikin gari.
To ai yanda ka faɗa one of the abin nan ɗin ƙofar shine kaga security. So yanzu a ce kawai a iya ƙofa ne za a ringa samun wannan security ɗin, abin yayi kaɗan.
Sosai.
Dole kaga ai akwai jami'an tsaro da irin hanyar gari sosai.
Ƙwarai kuwa, like kamar yadda aka ce komai zamani ne, zamani na
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya.
Eh.
tafiya, akwai abin da an riga an yi shi a baya a yanzu ba zai yiwu ba ko ba gaskiya ba.
Tabbas.
To ba matsala, Allah Ubangiji dai ya ci gaba da datar da mu wannan matsala na tsaro. Allah Ubangiji ya ba mu wannan dawwammamiyar tsaro ko ba gaskiya ba.
Amin, amin.
Bari mu je zuwa ga zangonmu na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu. Masu kallo, zangonmu na farko idan kun shirya.
To Da shigowa sashen harshe tubalin ginin al'umma. A yau muna tare da Muktar Haruna Aminu, wakilin tarihin Arewa, kuma za mu tattauna akan kayan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe musamman na masarauta irin su tambura da algaita da dai sauransu. Ku biyo mu don ilimantuwa da kuma ƙaruwa da abin da za mu tattauna. Malam Muktar, barka da shigowa.
Yawwa.
An shigo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Wato Malam Muktar, matasa da dama musamman na zamanin yanzu ba su da zurfin ilimi akan waɗannan kayan bushe-bushe da kaɗe-kaɗe.
Na'am. Na'am.
Shin menene masu?
To, daga farko idan ana magana akan kayan bushe-bushe da kaɗe-kaɗe, musamman waɗanda suka keɓanta da masarauta, tunda akwai waɗanda na masarauta ne, akwai waɗanda kuma ba na masarauta ba ne, akwai wanda kuma sun shafi kamar a masarauta kuma sun shafi jama'a.
Tabbas.
A rabe-raben makaɗan ma akwai makaɗan jama'a, akwai makaɗan fada, dama wanda wannan masu zaman kansu kawai a fada suke. Kuma kusan kowace fada tana da waɗannan, sai dai a ce sun bambanta, na wata fadar daban, na wata fadar daban.
Na wata fadar daban.
To waɗannan wato kamar duk abin da aka ce na masarauta, inda yake ɓanta da sauran na jama'a, za ki ga wani abu ne wanda ake wa sarki shi kaɗai.
Na'am.
To wannan sarki da ake yi wa, tunda shi ne a fada sarki shi ne wanda ƙololuwa, shi ne kamar shugaba.
Haka ne. Tabbas.
To idan aka yi magana cewa kaɗe-kaɗen fada da bushe-bushen fada, yawanci saƙo ne, magana ce, abu ne ake yi wanda shi mai martaba sarki ya san me ake faɗa masa.
Wato cikin kaɗe-kaɗen ma da ake yi da bushe-bushen magana ce ake yi, saƙo ne ake isarwa.
Na'am, magana ce, saƙo ne ake isarwa.
Na'am.
Kai za ka ji shi a kiɗa, amma shi mai martaba sarki ba a kiɗa ya ji shi ba. Ahalin abin in sun ji ba a kiɗa suka ji shi ba, wanda duk ya san me ake faɗa ba a kiɗa ya ji shi ba, ko a busa, a magana yake ji, don magana ce, magana ake yi.
A magana yake jin shi.
Akwai waɗanda ake tasbihi, ake wa Ubangiji tasbihi, kamar in aka ɗauki tambari, duk abin da tambari yake faɗa tasbihi ne ga Allah.
Masha Allah.
Yawanci kamar dai misali, za ki ga cewa tasbihi ake yi, kuma ba ma shi kaɗai ba, duk wani abu kuma sauran kirari ne, bushe-bushen da kaɗe-kaɗen kirari ne ake wa mai martaba sarki, kuma shi duk abin da ake faɗa yana ji. Wannan shi ne.
To kamar misali, kamar wasu irin saƙo ake isarwa, me ake gaya masa a cikin wannan kaɗe-kaɗen?
Wato saƙon da ake isarwa, ana faɗan kakannin mai martaba sarki, ana faɗan wani abu, akwai saƙon zama, akwai saƙon tashi, akwai saƙon hawa doki, akwai saƙon hawa jirgi. Duka wannan abin da kika sani, duk motsi wani da ake yi, idan akwai busar da za a yi in mai martaba sarki ya fito, musamman idan muka ɗauki kamar masarautar Kano. Bari mu ba da misali da masarautar Kano.
Na'am. Ƙwarai.
Kin ga a masarautar Kano idan aka ce mai martaba sarki ya fito, to abin da ake fara yi, ƙaho ake fara busawa.
To.
Shi ƙahon nan wani ƙaho ne na musamman, ba ƙaho ne wanda aka sani kamar wanda 'yan tauri suke, 'yan farauta suke busawa ba.
Suke busawa ba.
Shi wannan daban yake. Ƙaho ne mai joni guda biyu, mai haɗi biyu. Ƙaho ne na mariri. Idan aka samo ƙahon mariri sai a jona masa ƙahon sa.
To.
Lokacin da yake an daɗe da fasaha, babu maganar abin da ake kira kamar danƙo, wato kamar gum a turance.
Tabbas.
To akwai abin da ake sawa a haɗa kakin zuma.
Eh.
Kakin zuma ɗin nan da shi ake sawa idan aka manne sai su haɗu su zauna.
Kuma sai su haɗu. Na'am.
Ƙahon nan zaki ga yayi shekara 100, shekara 200, tun da gadon gadon gado za ka zo tun na kakanka ko na kakan kakanka ka gada, kuma ka zo kana busa shi, kuma baka taɓa yi masa gyara ba a wannan ya haɗin ya zauna, kuma sauti yake fitarwa, kuma magana ce.
Tabbas. Kenan shi wannan ƙaho ana busa shi ne don sanar da fitowar sarki?
Fitowar sarki da zamansa a fada da kuma kambama da tarihinsa ma duka a cikin wannan ƙahon.
Eh. Duka a cikin wannan ƙahon ake faɗa.
Kamar yanzu idan muka ɗauki banda ƙaho, akwai tambari, akwai algaita, akwai banga, akwai suna da dama.
Da dama.
To amma idan mun ɗauki ƙahon kawai muka duba muka ga me ƙahon nan yake faɗa. Kin ga dai a Kano idan sarki ya fito aka fara busan wannan ƙahon, to za a ce da busan ake faɗa, amma an san me ake faɗa. Mai nasara ya fito, amalan gabas ya fito, sarkin Kano ya fito,
Masha Allah.
Ƙasar Kano taka ce, garin Kano naka ne.
Duk a ƙahon ake
Duk a ƙahon. Idan kama aka zo zamanin sarkin da yake kai, sai a sa sunansa. Kamar yanzu a Kano sai a ce Muhammadu Aminu ya fito.
A cikin ƙaho.
A cikin da busan. Ai dama za a faro tun daga farko. Sarkin Mai Nasara ya fito, Sarkin Kano ya fito, Amalan Gabas ya fito, Muhammadu Aminu ya fito, Magajin Dabaci gari. To wannan in dai ka ji wannan busan, to mai martaba sarki ya taho, na fitowa ne. To idan ya zo kuma ya fito, aka fito, aka taho, aka zo fada, to a lokacin da zai zauna, in mai martaba sarki ya zauna, za a ce Urdu uban Gabasawa.
Masha Allah.
Mai Nasara ya zauna, Amalan Gabas ya zauna, Muhammadu Aminu ya zauna, Magajin Dabaci gari ya zauna. Duk a cikin ƙaho.
Wannan busa.
A wannan busan ake faɗa ƙasar Kano taka ce, garin Kano naka ne.
Duka.
Eh, to.
In muka yi duba da su wa'annan masu busa ƙahon nan da masu algaitan nan da tambura, su waye suke yin sa a matsayin sana'a, ko kuma su waye suka gaje shi?
Ai wannan abu, kamar yadda kika faɗa, abu ne na gado. Kuma kowanne yanzu idan kika ɗauki ƙahon, kin ga ai a masarautar Kano yana ƙarƙashin, yana cikin wato kamar hakiman gidan Shamaki. Tunda a ciki manyan wato kamar bayan sarki akwai Shamaki, akwai Ɗanrimi, akwai Sallama, akwai Kilishi misali. To waɗannan kamar Shamaki da Ɗanrimi dama kamar hannun babban rigar dama ne da na hagu. To yawanci sun raba waɗannan abubuwan. Za ki ga akwai hakiman gidan Shamaki, akwai na gidan Ɗanrimi, akwai na gidan Sallama. To kamar idan an ɗauki ƙaho, a gidan Shamaki yake. To bayan ƙaho, idan an ɗauki kamar algaita, ita ma tana gidan Shamaki. Idan an ɗauki kamar a tambari, tambari yana gidan Shamaki, amma raƙuman tambarin suna gidan Ɗanrimi. To ana samun komai a fada da kike gani a tsare yake. Kowa an san wannan wane ne, a gidan wa yake, sannan kuma in an samu waye yake bashi umarni, me za a yi.
Komai da mazauninsa.
Komai da mazauninsa. Kuma wannan ƙahon, bayan magana fitowa da zaman sarki, in ma mai martaba sarki ya zo, kamar misali aka yi naɗi, sabon naɗi, to da ƙahon ake faɗar sunan sarautar a masarautar Kano. Ba da baki za a faɗi sunan sarautar ba, da ƙahon a busa. Dama idan an zo an yi naɗi, to a lokacin da aka kawo hakimi gaban mai martaba sarki an naɗa shi, to Sallama zai tashi tafi gaban Galadima, sai ya tambayi Galadima wace sarauta. To a nan sai a ce a naɗa shi sarautar kaza. To idan an faɗi sunan sarautar, Galadima ya faɗa wa Sallama, Sallama zai zo ya samu sarkin busa ya faɗa masa. Tunda ita ma busan akwai Galadiman busa, akwai Ciroman busa, duka akwai hakimai a ƙasanta, shi ma wanda a gidan sarkin busa ɗin. To in ya faɗa wa sarkin busa, dama a wajen naɗin mutum uku ne suke shiga a wannan: akwai sarkin busa, akwai sarkin bambaɗawa, sannan akwai sankira.
Duk suke shiga wurin
Suke shiga wajen naɗin a wannan wajen. To idan an zo sarkin busa, sai a faɗa masa cewa sarauta kaza ce, sai ya busa da ƙahon nasa.
To masha Allah.
Galadima ne sai ya faɗa, kuma sai ya kirari na irin wannan sarautar.
To bari na ɗan baka hutu.
Na'am.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallo, da fatan kuna ilmantuwa kuma kuna nishaɗantuwa da saƙon da kuke ji. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, kada ku je ko ina, ku dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa. Malam Muktar, sannu da ƙoƙari.
Yawwa.
Wato shi wannan kayan kiɗe-kiɗe, banda masarauta, akwai wani ɓangare na al'umma da ake yi wa, ko sai kawai a masarauta?
Yawwa, kin yi tambaya mai muhimmanci. Gaskiya ne. Akwai busa wadda ake yi ta keɓanta da mai martaba sarki ne kawai.
Shi kaɗai.
Shi kaɗai. Akwai wadda kuma za a iya yi wa mutane, amma fa busar da za a yi wa mutane daban da abin da za a faɗa mai martaba. Idan aka zo yanzu, duk wancan kirarin da aka yi kafin mu je hutu, duka wannan kirarin mai martaba sarki kaɗai ake yi wa, shi yake ɓanta da shi. Saboda haka idan an zo kuma haka mutane ne za a yi musu, to daban, tunda shi kansa ba mai maganan na doki ba.
A shi wannan kamar ƙaho, akwai wanda kuma in an hau doki, shi ma wanda ake yin sa haɗe da kamar in an tafi gaba ɗaya, to ana da shi ma akwai busar da ake yi Na daban, wadda in an ce kamar mai nasara, yauwa, za a faɗi cewa a ciki za ana faɗar dodo, ana faɗa gashi gashi a cikin busan dai wadda take a kan doki.
na daban. Duka.
Ita kuma wannan ana ce masa kiɗan sara. Shi kuma ana yin sa da ganga da ƙahon da kuma kuge. Akwai kuge wanda ake bugawa na ƙarfe.
Shi ma.
To da kugen da ganga da shi wannan ake busawa. Kuma duk sarkin da ya zo ana yi masa shi ma busarsa irin tasa, wadda za a ce wannan shine za a faɗi kamar bangayi sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero, Allah ji kansa.
Amin ya rabbi.
A busansa akwai wanda ake yi wanda kawai tasa ce.
Tasa ce.
In ka ji kawai ka san shi aka yi wa, wadda ake cewa a cikin busan ake magana cewa kai ka gaji Abdu dan Abdu dan Abdu, yawa dan Abdu mai nasara, dan Abdu dan Abdulkadir. To in ka ji an ce dan Abdu dan Abdulkadir, ka san shi ne mai nasara dan Abdu dan Abdulkadir. To in aka faɗi da shi ma busarsa ce wannan, in an masa kawai ka san tasa ce.
To kenan in na fahimce ka, banda ma bambancinsa a masarautu da dama, kowace masarauta in na fahimta akwai kalar nata
irin kayansu. Za ka je wata masarautar ka samu ba su da ƙaho, amma suna da kakaki. Kamar dai kakaki kusan da wuya a ce kowace masarauta ma kusan tana da kakakinta, tana da algaitarta. Amma kamar wannan ƙahon busa shi ya keɓanta da masarautar Kano ne.
Shi kaɗai.
Shi ita kaɗai. Yawwa, to shi ne.
Shi ne zan ce ya ƙara bambanta masarautar Kano da sauran masarautu.
Ai kowaɗanne masarautu akwai abin da ake kira ala na masarautu.
Bambanci.
Ma'ana wato wanda kawai wannan shi yake ɓanta. Yanzu kamar masarautar Kano, bayan kamar magana bushe-bushen takalmin jimina da mai martaba sarkin Kano yake sawa, ai ya keɓanta ne da Na masarautar Kano ne, wanda an yi shi tun zamanin Sarki Rumfa, kuma gashi har yanzu ana amfani da shi.
masarautar Kano.
Amma da ko harɗe sarki ya zauna a karaga ya yi sunƙum misali, baka ganin komai sai idansa a hoto. To in ka ga wannan, da kaga takalman jimina zaka ce wannan sarkin Kano ne, saboda wannan shaida. Ko kaga tagwayen masu, in kaga tagwayen masu ka san kawai Kano ce kaɗai, na Kano ne. Ai saboda akwai sarakuna tagwaye da suka yi mulki a tare na wata daga wata, tagwayen giji masu. To su da suka yi sarauta kusan a jerin sarauta masu ne na huɗu, tunda sun zo mulki wajen shekara ta 1134 zuwa 1136. Saboda haka sun ja shekaru lokacin, amma tun wannan lokacin suka yi wannan mulki. To aka taho da waɗannan kuma tagwayen masu lokacin Sarki Rumfa kuma ya haɗa su. To kin ga su ma wannan abu ne wanda na masarautar Kano. To banda su akwai dai abubuwa waɗanda duk sun keɓanta.
Shi wannan tambari da algaita, zan ɗauke su su biyu, menene bambancin da ke tsakaninsu?
To shi idan kika ɗauki bambancin tambari da algaita, a wato tambari kamar yadda na faɗa, algaita ana iya busawa wani daban. Amma fa tambari sai sarki.
Sai sarki.
Eh, sarki kaɗai ake wa tambari, ba a yi wa kowa.
Ko a cikin masarautar ma ba
a masarauta ba wani hakimi da za a buga wa tambari, sarki ne kaɗai.
Babu yarima,
ba kowa, sarki ake wa tambari.
Na'am.
Kuma tambarin nan kamar yadda na faɗa miki, tasbihi ne. In ka ji tambarin nan yana bugawa, to abin da yake faɗa, yana faɗan laka Abdullah taka kabban, laka Abdullah taka kabban, ya azali ya abadi, Allah ya mustanadi. Abin da tambarin yake faɗa, sai kuma a ci gaba da Allahu Allahu Allahu. Idan sarki ya ɗau linzami ya zauna a kan doki, to za a fara wannan laka Abdullah taka kabban, ya azali ya abadi ya mustanadi. To ana wannan, ana wannan. A lokacin da aka taho ana ta tafiya, ana ta tafiya, sai an yi, sai kuma a ci gaba da Allahu Allahu kusan lokacin sauka. To kin ga kiran sunan Allah ne. Me yasa ake haka? Ana nuna wa mai martaba sarki cewa wannan sarauta ta Ubangiji ce, shi aro yayi. Don haka kada mai martaba ya san cewa Allah ne mai mulki, shi sarautarsa ta aro ce.
To daga cikin mulkin Ubangiji. Saboda haka kada a tafi akan tafarkin Allah. To shine kamar tunasarwa ce ake yi.
Kaga wannan al'ada ce mai kyau.
Eh, al'ada ce mai kyau.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
To wace irin gudunmawa ya kamata al'umma su bayar wajen tanadi da ci gaba da ajiye wannan al'ada ta ci gaba da gudana?
Eh, to gaskiya al'umma ya kamata su dinga bibiya.
Na'am.
Suna sanin yanzu da yawa mutane tun muna yara kawai mun san tambari in an zo ana yi, kawai muna ji dai gashi dim dim dim, mu kiɗa muke ji.
Eh, yawwa, mu muna jin shi a kiɗa.
Muna jin sa a kiɗa, amma ba mu san me yake faɗa ba.
Yawwa. Ƙwarai.
To ina ba wa al'umma shawara da duk inda ka ga wani abu irin wannan, yana da kyau ka je ka shiga ka sani wannan abun da Allah me yake faɗa.
Tabbas. Haka ne.
A faɗa maka domin riko da al'adarka. Ko ba komai, kai a gida kana zaune, kawai 'ya'yanka ka faɗa musu, ka ce ga abu, ka ilimantar da su.
Gaskiya ne. Ka ilimantar da su. Ƙwarai da gaske.
Duk inda suka tafi a duniya za a iya tambayar su me tambarin nan yake faɗa.
Haka ne.
To baka sani ba.
Kai kuma ka fito daga gidan gado.
Daga gidan, to ko to za a ce ai tambari na garinku ne, me yake faɗa?
Eh, gaskiya.
To baka sani ba. To yana da kyau mutane su dinga sani saboda al'adun nan wato su ne mu. In ka riƙe al'ada to kamar ka riƙe kuma harshe, musamman harshen Hausa yana tafiya da al'ada.
Eh,
Saboda haka dole wannan al'adun su za su taimaka maka wajen sanin menene abin da ake yi.
ƙwarai da gaske. Haka ne. To ina so ka ɗora wa al'umma gaba ɗaya da shawara akan riƙe al'adu ma gaba ɗaya na iyaye da kakanni da muka gada, su riƙe al'ada.
To abin da wai Bature yake cewa culture is man's identity.
Haka ne.
Wato al'ada kamar ita ce mutum, ita ce take bayyana waye kai.
Haka ne.
Duk wannan ɗinka in baka da al'ada to baka da asali.
Sosai, sosai.
Asalinka al'adarka, kuma duk lokacin da aka ce ka riƙe al'ada to za ka fi mutunci a idon duniya.
Haka ne.
Kowane ne yau a ce a'a ai wane ya riƙe al'adarsa, to za ki ga wanda ya riƙe al'ada da wanda baya al'adar ba ɗaya suke ba, akwai bambanci.
Akwai bambanci ƙwarai da gaske.
To ai al'adu, musamman al'adunmu za mu ce na Hausa Fulani, tunda yanzu idan muka ɗauki kamar ƙasan Kano ko da sauran masarautunmu, an san bayan sarakunan haɓe sun yi mulki, to kuma Fulani sun zo sun karɓa. To amma wani abin sha'awa, Fulani da suka zo ba su rusa abin da Hausawa suka yi ba. Kawai da yake lokacin musulunci ya daɗa ƙarfafa na jihadin Shehu Ɗan Fodiyo, sai aka kyautata al'adun.
Gaskiya ne. Eh.
Wasu waɗanda ba masu kyau ba sai aka zubar da su, sai aka sake inganta, aka ɗauko yawa masu kyan.
Al'adun gaba ɗaya, eh.
To shi yasa aka samu tagomashi. Akwai al'adun da aka gani na Hausawa tunda sai aka ga masu kyau ne, sai Fulani suka ɗauke su.
Gaskiya.
To
To ina ga Malam Muktar za mu ban tare numfashin ka ba, ina ga za mu ƙara gayyatar ka wani satin domin ɗorawa akan wannan al'ada ƙwarai da gaske.
na'am, na'am,
Mun yi farin cikin kasancewa tare da kai, muna godiya ƙwarai da gaske.
na'am, ni ma na gode.
Masu kallo, da fatan kun nishaɗantu kun kuma ilimantu da wannan tattaunawar mu tare da Malam Muktar. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Masu kallo, barkanmu da kasancewa a sashen zangon baki, inda muke tare da Dr. Ahmad Kalas, wanda suke horar da matasa ko mu ce koyar da su akan abin da ya shafi sana'a, kasuwanci da ma sulhu tsakanin Fulani da makiyaya idan ta kama. Dr. Ahmad, barka da kasancewa tare da mu.
Barka dai.
Da farko na tabbatar kun kwana biyu kuna wannan aikace-aikacen, amma za mu so mu ji me ya ja hankalinku kafa ita wannan gidauniya.
To, alhamdulillah. Sanin al'umma ne cewa babu wani ɗan adam wanda ba shi da amfani a cikin al'umma. Sai dai mutum zai kasance yana da amfanin, amma kuma ba tare da shi a karan kansa ya san cewa yana da amfani ba. To abin da ya jawo hankalin mu ganin cewa kowane ɗan adam akwai irin gudunmawar da zai iya bayarwa a karan kansa da al'ummarsa da kuma society da ya fito. Sai muka haɗu muka tashi wannan cibiya ba don komai ba sai don items guda uku.
Na'am.
Items namu na farko shine wayar da kan Fulani makiyaya da kuma manoma akan zubar da jini da suke yi a tsakaninsu, a samu tsayar da wannan zubar da jinin. Domin Bafulatani makiyayi ba zai taɓa rayuwa ba sai da manomi. Haka manomi ba zai rayu rayuwa cikin jin daɗi ba dole sai da makiyayi.
Ɗan Juma da ɗan Jummai ne.
Ɗan Juma da ɗan Jummai suke. Tunda shi manomi a wajen wannan makiyayin yake samun naman da yake ci.
Na'am.
A wajensa yake samun Wani nau'in kayan da ake masa tufafi da shi. Haka a gefe ɗaya shi makiyayi shi ma a wajen manomi yake samun abincin da yake ci a karan kansa yake rayuwa. Haka a wajen wannan manomin dabbobin nasa da yake kiwo suke samun abincin da suke ci suke rayuwa. Aikinmu na biyu shine yaƙi da sha da fatauci na miyagun ƙwayoyi.
Da a cikin ƙungiyar.
Za ka ga matashi ya zamo mutum wanda ya kamata a ce al'umma ce take dogara ma da shi, amma shi a karan kansa bai tsaya da ƙafarsa ba, bare kuma har wani ya amfane shi.
Na'am.
To sai muke samun su, idan muka gansu sun zauna a irin wannan gurare nasu, sai mu zaunar da su, mu wayar da kansu, sannan kuma mu horar da su sana'o'in da za su dogara da kansu. Aikinmu na uku shine muke shiga ƙauyuka. In muka je sai mu tattara ɗalibai na makarantun islamiyu, su ma mu horar da su sana'o'in da za su dogara da kansu. Ba don komai ba, mutum bai ma zama cikakken mutum ɗin ba sai ya tsaya da ƙafarsa. To ta yaya muke shiga irin wannan location daban-daban domin wannan aiki?
Kafin mu je ga taya kuke shiga ita wannan yankuna ku je ku aikace-aikace, ta yaya al'umma suka iya fahimtar aikace-aikacen ku da kuma gudunmuwan da kuke ba su?
Cibiyar na Na. Ai ka san mu ɗin a karan kanmu mutane ne suka haɗu kala daban-daban. Mutum ɗaya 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 a cikinmu mutum 43 ne. Daga cikinmu akwai malamai na jami'a, wanda ga ni da nake zaune a gabanka malami ne ni na jami'a.
Na'am.
Akwai malaman jami'a bayan ni kusan mutum shida a cikin wannan cibiyar. Haka a hukumar tsaro akwai 'yan sanda a cikinmu, akwai SSU na local government, akwai civil defense, akwai 'yan hisba da 'yan ƙato da gora. Haka 'yan kasuwa akwai mutane kala daban-daban, sannan kuma akwai wanda suke aiki nasu na ƙarfi. To sai muke donation a duk wata lokacin da ake yi wa ma'aikatan gwamnati albashi. To kowane ɗaya daga cikin harajin da yake kansa shine ₦1,000. Domin a yanzu babu wani abu wanda zaka ɗauka a duniya ka ce za ka yi, dole sai da kuɗi yake tafiya. To wannan ₦1,000 ɗin da ita ne muke contribution, amma fa shi ne minimum abin da zaka bayar. Akwai wanda a cikin mu zai iya ɗaukar ₦10,000 ya bayar. Akwai wanda a yanzu haka baya Najeriya, yana Scotland, amma duk watan duniya $10 yake sa mana. Kaga an canza tana koma 9,000 da wani abu.
Idan muka kalli duka 'yan ƙungiyar, kamar yadda ka faɗa, malaman jami'a ne, 'yan sanda ne, majaci kowa akwai role ɗin da zai yi playing a cikin wannan cibiya taku.
Na. Ba kalar mutumin da babu a cikin wannan cibiyar. To da haka muke samun sauƙin isar da saƙonmu.
Na'am.
Domin duk abin da aka ce za a yi, to sai a tura ma abota irin wannan sashen. To sun san ta wace hanya za su ce a zo a yi abin a wajen.
Aikace-aikacen ku da ina da ina ya tsaya? Misali, a iya Kano kuke aikace-aikacen ku kuma ya abin yake?
Na ba iya Kano ba ne ba, gaba ɗaya arewacin Najeriya ba in jihar da ba mu shiga domin mai ɗaya daga cikin waɗancan ayyukan ƙwaya uku. Tunda abubuwan da muke zuwa idan muka tara ɗaliban Islamiyya sai mu horar da su sana'o'in da za su dogara da kansu.
Game da Su waɗannan sana'o'i su nake so na tambaye ka, da me da me ake koyar da matasa, musamman gefen maza, mata, kamar wani irin sana'o'i kuke koya musu?
Sana'ar mu ta farko, na'am. Muna koyar da matasa maza da mata, da matan aure da mazan aure.
Na'am.
Muna horar da su sana'o'i ƙwaya tara.
Guda tara.
Sana'ar mu ta farko ita ce dairy production. Yadda mace tana cikin gidanta za ta iya haɗa madara yogurt. Matashi yana zaune a gidansu zai iya sana'ar madara yogurt. Matashiya tana zaune gaban iyayenta za ta kama wannan sana'ar ta madara yogurt.
Lissafa mana da me da me kuke koyarwa. Mun ji yogurt.
Bayan madara yogurt, sannan muna yin animal feed processing, yadda matashi zai iya haɗa abincin dabbobi. Sannan muna yin horticulture, yadda matashi zai iya haɗa bishiya mai zaƙi da kuma wadda take da girma, yi musu irin wannan auren da bishiya kamar irin mangwaro ake cewa mangwaro ɗan aure.
Auren,
To muna horar da su irin wannan abin. Sannan akwai poultry farming. Muna horar da mata da matasa yadda za su iya haɗa abincin kajin aikace. Da duk wani mai kiwon kaza a yanzu in ka tambaye shi ba shi da babban ƙalubale sama da tsadar abinci.
Gaskiya ne. Na biyar fa.
To mu kuma kalan nau'in abincin ƙwaya biyar da suke amfani da su, kaga baya wuce starter, finisher, grower, steam wash, chicken mash. To duk wannan za mu koya maka formulation ɗin, sannan kuma mu maka abincin a aikace.
Duk wannan kuna koyar da matasa. Na biyar a cikin abubuwan da kuke koyarwa.
Aikinmu na biyar shine simple animal veterinary care. Yadda za ka zagaye unguwa amma ka rasa waye likitan dabbarka, karanka ko magenka ko akuyarka za ta haihu, ka rasa kuma wanda zai duba ma ita. To sai mu koya musu ɗan clinical techniques.
A rasa wanda zai ungozoma.
In ka kalli abu kaza a jikin dabba, abu kaza ne yake damunta, ga maganin da za ka yi applying. Idan ta zo haihuwa ɗan ya kasa fita, ga abubuwa guda uku da suke sa dole sai da yi operation. In ba su ne ba, sai a koya ma hanyoyin da za ka ciro na ɗan cikin sanama.
Na shida.
Aikinmu na shida shine muke koya musu cosmetic makeup.
Yadda ake haɗa kayan kwalliya da kuma ita kwalliyar kanta. Za su haɗa man shafawa.
Na bakwai.
Aikinmu na bakwai shine aquaculture.
Na takwas.
Yadda matashiya za ta iya kiwon kifi ko kuma kiwon dodon koɗi. Aikinmu na takwas shine telecommunication, sadarwa. Za ka ga matashi da waya ta ₦40,000, amma ba taɓa kawo masa ₦10,000 ba.
Na tara. Na tara.
Aikinmu na tara shine solar system programming.
Masu kallo, zan dakatar da dakta a nan ya ɗan sha ruwa. Za mu je hutun gajeren lokaci. Idan mun da tattaunawa mu da shi za ta ɗora. A dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun ɗan gajeren lokaci, inda muke tattauna da Dr. Ahmad Kalas, ya mana bayani aikace-aikacen su har guda tara rigis da suke koyar da matasa maza da mata. Dakta, barkanmu da dawowa.
Barka da kare.
Ka mana bayanin yadda kuke koyar da matasa waɗannan aikace-aikace, amma abin da nake so mu kalla a wannan gabar, mu kalli magana da mens aikace-aikacen ku guda uku, magana na sha'anin tsaro tsakanin Fulani da makiyaya. Shin ya kuke iya musu sulhu a ɗan gajeren lokaci?
To, yadda muke bi, hanyar da muke musu sulhu hanya ce guda biyu zuwa guda uku. A irin kuɗaɗenmu da muka yi donation muka ga mai gare mu, sai mu nemo yadi mai ƙwari, sai a yi riguna, a yi hijabai, sannan a nemo biskit da alewoyi da omo. In muka gun da suka sauka suka yi kamfen, to ba kuma su za mu dosa ba. Sai mu je local government ɗin da suke abun, sai mu nemi wane ne chairman nasu na Miyetti Allah. Idan muka rasa, sai mu je Islamic Center mu nemi kwamandan Hisba. Shi ma in yi muka rasa shi, sai mu koma dai gidan hakimi mu nemi hakimi. Idan muka ga hakimin ya ba mu wahala samu, sai mu koma mu kalli mafin na guraren da suke, sai mu ga waye daga can, sai mu je mu tattauna da shi, mu ce ga abin da muke so mu kawo tsakanin Fulani makiyaya da kuma manoma. To zai jagorance mu da kansu. To idan ka je wajen su, za ka ga suna da rule, su ma gwamnati gare su ta musamman. In ka je ka ce za ka tattauna da su haka, ba za su saurare ka ba. Dole sai ka je wajen shugabansu. Domin muka je, akwai sutura wadda muka tanada ta musamman tasa ce, sai mai masa kyauta da ita. Sai mu ce to mu 'ya'yanka ne wanda muka kawo ziyara, muke so mu yi zumunta tsakaninmu da 'ya'yanka wanda kuke taruwa, 'yan uwa ne mu. Ka tattara mana su, za mu wayar da kansu kuma mu koya musu yadda za su iya abincin dabbobi na zamani. Tunda al'ada da mutane suka saba a zamanin damina sannan aka fi samun madara wadatacciya. To mu kuma in muka je za mu canza musu wannan tunanin, mu koya musu formulation na abinci wanda za su ringa da bawon gyada da kuma totuwar masara, yadda ko da zamanin rani za su ringa samun wannan nonon wadatacce.
Dakta, idan muka kalli salon da kuke shiga karkara, ku iya jan hankalinsu da makamantansu, kuna yin wani salo ne, kasancewanku malaman jami'a, kuna yin salo irin na colonial masters, yadda Turawa suka shigo arewacin Najeriya suka irin wannan tsarin kuke gudanarwa.
Na. Tabbas.
So idan muka kalli matasa da ke cikin birni waɗanda ake koya ma sana'a da makamantansu, shin kuna ba su wani jari ne bayan sun koyi sana'a, ko kuma ya abin yake?
A'a, mu ba wani jari da za mu iya ɗauka mu baka. Ai Bahaushe ya ce da ka ba wa mutum kifi, gwara ka koya masa yadda zai kama kifi. A duka waɗancan sana'o'in ƙwaya tara, babu wata take buƙatar jarin fa da ya kai ₦50,000.
Duka.
Mafi ƙololuwa a cikin sai mai buƙatar jarin 35,000 zuwa 40,000, amma har da wadda za ka yi ta da jarin ₦10,000.
Zan tambaye ka wacce ce.
Na.
Wannan sana'o'i da kuke yi da abubuwan da kuke shiga karkara, wani irin respond society suke baku?
A kasan society Malam Bahaushe yana da wahalar shiga.
Society Malam Bahaushe.
Yana da wahalar shiga. Ta yaya za a yi ka shiga kai mu'amala da shi? Sai ka je masa da dabaru da hikimomi na rayuwa.
To.
Tunda Ubangiji da ya ta gargaɗa annabinsa da zai aike shi wajen al'umma ya turo masa da addini, sai da ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Hanyoyin da muke shiga, in muka je gari muka kowa da dogon riga, sai mu sa dogon riga. Idan muka je masallaci muka kowa ya riƙe hannu, mu ma sai mu riƙe. In muka kowa ya saki hannu, mu ma sai mu saki hannu. Idan muka je garin nan muka ga al'adar rigunan su manyan riguna ne, manyan riguna za mu sa. In muka ga matasa ne za mu tara wanda suke shaye-shaye, to su kuma muka tashi za mu sa ƙananan kaya ne da pick up da earpiece. Daga cikin mu har wasu matasan cikin mu za a ɗauka a ce ku yi aski irin wannan matasan suke da shi. To in muka je za su yadda mu da su fa ɗaya ne. Sai mu fara interview nasu, wai wannan abin da kake sha me kake ji? Sai ce kai karkare na mun wayo mana. Sai ka ce a bare na wayan ka na zo ba, kawai so nake mu tattauna da kai. Sai ka ɗauko ɗan a'a, kwalin abar ai da akwai sigari da ba mu tafi da ita, sai ka ɗauka ka bashi.
Maybe ma wani sai dan karɓa shi ma ya ɗan ɗana. Eh.
To ya san fa kai da shi kun zama ɗaya.
An yi maja.
Sai ka tambayar wai me ko sun haye faɗa cikin wannan shaye-shayen nasa a rayuwa. Zai tsaya yana baka biography ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, to ya zame ma aboki. Gobe in ka dawo za ka ce da shi kana so ku samu ƙarin mutane.
Lokacin da suka kai irin mutum 20, sai ka ce da Allah kuma tsaya mu yi wa kanmu tunani. Wai bayan wannan shaye-shayen kuma ta ina muke samun kuɗin? To kuma guda 17 daga cikinsu da kyar ɗin da sana'a, sai dai a ɗauko can a ɗauko can.
Ɗan ɗauke ɗauke.
Ƙwaya uku su ne za ka ga suna da sana'a. Sai ka ce to wai me ya kawo mana muka rasa sana'a? Kowa sai ya kama kansa ya rasa wani abu da zai iya baka na amsa. Sai ka ce abin da ya kawo haka ba ma amfani da ƙwaƙwalwarmu wajen mu gina kaza. Sai ka fara ba su labari irin na ƙasashen Turawa, matasa kamar mu fa su ne suke yin irin abu kaza, gashi na ya zo ƙasar mu. Yanzu ya fi ƙarfin su tsaye da shi a iya ƙasar su, yau gashi ya kawo ƙasar mu. To ka gama calling attention nasa, shi ma ya za a yi zama irin wannan kalar.
Kasancewan da kuke shiga cikin society yau da gobe, kun iya fahimtar cewa tsakanin maza da mata su waye suka iya fuskantar irin waɗannan matsaloli, kuma su waye suka fi amfanuwa tsakanin training da kuke ba su?
Na. A kai tsaye wanda suka fi amfanuwa mata.
Okay.
Ai ka san in za ka yi wa'azi, in ka tara nan al'umma aka ce wannan maza ne 50, mata 50, a lokacin da kai minti 3 4 kana yi, duk ɓarin hayaniyar mata na sai dai ka je 'ya'yansu suna kuka, amma su gaba ɗaya su sun nutsu. Mazan kwada za ka mai da hankalin ga musu, za ka ga ba su fi ƙwaya 20 ba zuwa 15 wanda suke bibiyar me kake. Amma ina abin mamakin yake? Wa'azin mata nan da nan sun fi ɗauka, amma jimawa kaɗan an yarda shi. To saboda in ka duba a cikin abin wajen wannan make up, to kuma suna kaɗo hankalin su sosai, musamman kashe karkara.
To, eh.
Tunda abu ne wannan in za a tashi biki ko suna suna gani a kafafen yaɗa labarai ga yadda ake irin wannan mai da tsohuwa yarinya, su kuma ba su da wannan abin. To yau ka ɗau wannan abin ka kai musu cikin society, sannan ka koya musu strategies na kasuwanci. In kika ce yau daga ƙauyen ku zaki tafi cikin birni a miki wannan, nawa zaki kashe na transportation, nawa kuma zaki zo ki biya a miki? To yau kuma gashi a nan ƙawarki ce ta iya, masalan zaki transportation ₦2,000 ki zo birni a miki, da refreshment naki zaki kashe 500, za kuma ki biya 5,000 a miki. To yau kuma ga ƙawarki ce ta iya, kuna da maƙotaka, za ta yi miki a ₦3,000. To za ka ga suna kama wani abubuwan sosai sosai.
Dakta, yanayi na lokaci, me shawarar ka ga matasa ta fuska yadda su iya riƙe sana'a da muhimmanci domin su dogara da kansu, su guje ma wancan abubuwan da ka lissafa na shaye-shaye?
Na. Ai kai tsaye in ka ce za ka yi magana kan sana'ar matasa, ba matasan za ka yi magana ba, iyayensu ne.
Na'am. Okay.
Akwai wani items guda biyar da mutane muke rasa in za mu yi aure.
Na'am.
Abu na farko da mutum yake haƙƙi ne, wannan haƙuƙuwa ne dole ma sai Ubangiji ya tambaye ka akan sa ranar alƙiyama. Haƙƙi na farko, idan uba fa zai yi aure sai ya zaɓa wa wannan ɗan uwa, haka uwa sai ta zaɓa wannan ɗan uba.
A gurguje.
Haƙƙi na biyu, sun zaɓa masa suna wanda zai yi albarka a kansa.
Na uku.
Haƙƙi na uku, sai yana kai matakin da ya fara wayo an koya masa sana'a.
Na huɗu.
Haƙƙi na huɗu shine yana kai munzalin da zai yi aure a yi masa aure.
Na biyar.
Haƙƙi na biyar, tun yana ɗan ƙanƙane sai ka zaɓa masa malamin da zai bashi ilimi.
Wace sana'a ce mace za ta iya da 10,000 kamar yadda ka faɗa tana zaune a gida?
Sana'ar da mace za ta iya da ₦10,000 shine wancan haɗin man shafawa ko sabulu ko kawash ko air freshener, baya kai ₦10,000. Gaba ɗayan giri ɗin ba sa fin 3,000 zuwa ₦4,000.
Mun gode, dakta.
Assalamu alaikum.
Masu kallo, na tabbatar an ji bayanan dakta kuma an nishaɗantu da wannan tattaunawa tamu. Fatan za mu iya koyi da matasa na gari don mu zama abin koyi a cikin al'umma. Duka-duka a nan za mu ce muku za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga zangon baki, inda muka kasance da Dr. Ahmad Khalas, wanda suka tattauna abu mai matuƙar muhimmanci, abin da ya shafi lamarin makiyaya da manoma da kuma nema musu aiki da sauransu.
Fulani. Ni sai nake ganin kamar ai duk suna da dangantaka.
Da suwa da suwa misali?
Manoma da makiyaya.
Da makiyaya. Eh, dangantaka ne, za mu iya cewa maybe dangantaka ne na kasancewa a yanki ɗaya misali.
Eh.
Misali yankin arewa. Amma haka za ka duba kuma za a ga wa'innan Hausawa ne, wa'innan Fulani ne.
Wa'ancan kuma Fulani ne.
Amma kuma ta wani fannin ana haɗewa a zama ɗaya. Misali Hausa Fulani, yauwa, irin wannan abu.
Shi sa ake cewa Hausa Fulani ko?
So kin ga abin da suka tattauna abu ne mai matuƙar muhimmanci wanda muka tsaya muka duba muga yana ɗaya daga cikin abun da yake damun arewacin Najeriya, ko ba gaskiya ba?
Ƙwarai da gaske. Sosai.
Amma daidai wannan lokacin ciki na ya ɗan fara wani irin kuka.
Yana ɗan
Yauwa, saboda haka Fati, an gama?
Mm.
Mu taso?
Mu taso?
Za ku iya tasowa.
To ai mun ga komai ne duka a hargitse.
Shi ne in dai ana cin ɗanyen attarugu, albasa.
A bakan magana ta mana. Fati, mun ban miki, in kin shirya za mu taso.
To masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan toasted bread ɗin, ana buƙatar sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ana buƙatar mai, ana buƙatar ɗanyen ƙwai, Ana buƙatar kifin gwangwani sardine, ana buƙatar attaruhu, ganyen parsley, albasa da kuma biredi mai yanka-yanka. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. Masu kallon mu, za mu fara da ɗaukan shi sardine ɗinmu, wato kifin gwangwani. Za mu zuba shi a cikin bowl ɗin da za mu yi mixing abubuwa. Za mu ɗan dagargaza shi. Bayan an dagargaza, abu na gaba da za a yi shine za a ɗauko ɗanyen ƙwai za a fasa. Wannan zan yi amfani da ƙwai guda uku, ya danganta da yawan yadda mutum yake son ƙwan shi. Kuma amfani da dabarar fara fasawa ɗaya bayan ɗaya a wani mazubin daban, saboda ko da za a samu akasi, a samu mara kyau, so zai zama cewa ba wai kawai ka zuba su a lokaci guda ba ne ka fasa su wani ya zo ya ɓata wani a ciki. So bayan an saka ƙwan, za a kaɗa a haɗe shi wannan ƙwan da kifin. To daga nan kuma za a saka sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi. Sinadarin ɗanɗanon ba wani mai yawa ba saboda shi kifi yana da ɗanɗanon shi. Wannan kuma black pepper ne, baƙin masoro. Wannan kuma curry powder ne za a saka. So next abu kuma da za a zuba ita ce albasa. Tana taimakawa wurin kashe ƙarnin ƙwai da ma kifi gaba ɗaya. Ga kuma attaruhu, shi ba wani mai yawa ba. In baka son yaji ma za ka iya omitting ɗin shi, ba sai ka sa ba. Kawai dai saboda yana ɗan ba da ƙanshi shi yasa na saka shi. Abu na gaba kuma shine fresh parsley, wato ganyen parsley kenan. Shi ma akwai ƙanshi na musamman da yake badawa. So that's why na saka su a ciki. Kuma za ku ga ko daga kala ma a ido ma yana ƙara fito da kyan shi. To daga nan kuma yanzu za mu zo kan gurin suya. Za mu ɗan bar shi ya yi zafi, sai a zo a zuba wannan haɗin na ƙwai da kifi da sauran abubuwa. To haka ma ina ganin za mu iya zubawa. Za mu ba shi lokaci ya soyu. Za a soya shi ne kamar yadda ake suyan ƙwai. So kafin ya gama haɗe jikin shi, abu na gaba da za mu yi, tunda mun ce toasted bread ne, za mu shafa ma ita toaster ɗinmu mai. Ba wai dole in baka da toaster ma za ka iya yi a kan pan. Bayan ka gama soya shi ƙwan, sai ka ɗan saka mai ko butter, sai ka gasa bread ɗinka, sai ka zo ka ƙarasa haɗawa. So mu yanzu da babu butter ba damuwa, za mu shafa mai a jikin toaster ɗin. To daga nan za a ɗauko shi bread ɗin. Za a saka.
To ƙwan yanzu za mu juya shi. Shi ma wannan zan saka shi a ciki. To daga nan za a sake ɗauko shi bread ɗin, za a ɗora a kai, shi ma wannan za a ɗora sai a rufe. Idan aka rufe za a sa a gasa shi. So za mu ɗan bashi ɗan lokaci. So kuma kamar yadda na faɗa, idan misali baka da toaster kana so ka yi na cikin pan, so kawai za ka ɗan iya saka butter ko mai, ka saka bread ɗin naka ka gasa shi duka biyun, sai ka zo ka sa shi ƙwan a ciki. Idan ma kuma ba haka ba, baka so ka gasa ɗin, za ka iya cin shi kawai a haka. Misali kamar yanzu wannan ɗin yanda yake a haka kawai, za ka iya ɗauko shi ƙwanka ka saka a ciki, ka ɗora, ka ci abinka ko ka yanka. Duk yanda dai kake buƙata haka za ka yi. To ko a hakan ina tunanin Maryam da Abba yau kafin ku ci, amma zan riga ku tasting yau. To daga nan tunda daman ga shape ɗin toaster ɗin zai yi sauƙi gurin rabawa. Amma dai Maryama wallahi sai kun ci a hankali saboda akwai zafi.
Saboda zafi ko? To ka ji dai.
Sai a mana take away. Ko? Tafi da shi gida ko?
Gaskiya dai. Za ki ba mu?
Na'am?
Za ki mana take away?
Eh, sai a muku. Ai rarraba shi ma ƙara raba shi gida biyu zan yi.
Kaman da gaske. Eh, sai a muku.
Ya na ga kina ƙara rarrage mishi girma ne.
Eh, ba zan ba ku bibbiyu ba ne ba.
Za ta ƙara ci ne ai.
Zan sa muku ɗaya da rabi rabi sai in taya ku ɗanɗana.
Eh.
Ba a san sarauniyar girki da rowa ba.
Okay. Bayan kin ci wancan, za ki ƙara cin wani.
Eh, sai in taya ku ɗanɗana gasasshen.
Ulcer ki wani kala ne, Fati?
Ku tare ku dai taso.
Bismillah, abinci ya yi kira.
Babu abin da zai sa in baki maka a abincin nan.
Ko?
Gaskiya dai.
Babu dalilin da zai sa in ci abincin nan ya daɗi yau.
Baki cancanci wani maki ba.
Za mu ga dalili. To masu kallo, Allah ya yi.
Ga shi dai da gaske dai fa ta yanka fa.
Ta yanka, rabu da ita kuma
Ga tissue
Bari in yi
kin ga
na a
haka to.
a'a, me haka?
bayanka za ka iya ɗaukowa ka riƙe.
Ba san mata da ci ba, Maryam.
Kai babba ne ka ci girma.
Okay.
Kuma ya ma fi kyau a haka, ko?
Ba matsala.
Gaskiya.
Ba matsala, na ban miki.
Shi ne ai.
Na ban miki. To masu kallo, kamar yadda ta faɗa, me ma kika ce wannan abu?
Toasted bread.
Toasted bread da
Bread da ƙwai ne dai kawai aka ɗan mai dabaru aka gasa shi.
okay, aka mai turanci kenan.
To ai dabaru ko ya yi amfani saboda ya ba da kala ƙwarai da gaske. Ya yi kyau.
Masha Allah.
Amma ni tambayan da nake so na yi, yayin da ake haɗa wannan ƙwan da kifin da komai da komai, ana iya saka flour ko corn flour haka ko wani abu?
Mm. Mm. Mm.
Hakan shi zalla za a yi shi zai yi?
Zai soyu a hakan ki. Mm. Kuma ya
Saboda
Wannan
daɗi.
kin san wasu akwai waɗanda za ki ga hannunsu bai ƙware ba, za ki ga
Eh.
Maryam, ba sai kin yi wani
yana dagargajewa idan ana
Ai
indirect abu ba.
abin nan.
kin san saboda ma za ki yayyanka shi ko ya dagargaje ba matsala. Yanda dai kawai za ki soya
To kaji,
Maryam,
ƙwai.
kai na taimakawa fa.
wannan tattaunawan ku ne, ni ban damu da in iya ba.
Kai na taimaka ce dai.
Kin gane? Ni damuwa na kawai a gama ne in ci. Yi girki.
Haka ci wai? Baka jira ni ba?
Eh, wallahi ba jira ai. I no brother for food ai.
To masu kallo, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Kamar yadda na faɗa, ni ba zan ba ta mako ba saboda abin da ta mana ɗazu. To amma kuma idan mutum ya cancanci yabo, dole ka yaba mai.
Masha Allah.
Eh, masha Allah ta.
Mm. A yaba min in tafi dan ni ba zan tsaya ma jiran ku ba.
Maryam, ya ba mata. Ya ba mata, Maryam.
Masu kallon, faɗi gaskiya? Fatima yau kina ruwa.
Gaba ɗaya.
Ki ji tsoron
Gaba ɗaya bread ɗin nan gaba. Wayyo Allah, daɗi. Kun ji daɗi? Kaman ba biredi ba namu na gargajiya fa. Kun ji daɗin shi? Tunda baka bata maki ba, ni zan bata maki. Kin ci 3 a cikin 100.
Ba ɗan shayi ne haka?
Shafa kanki. 3 na bata a cikin 100, ban yi ƙoƙari ba.
Eh, gaskiya 3 over 10.
100% na ci. Maryam, Abba, sai an jima ku. Masu kallon mu, assalamu alaikum.
Kin kuma tafi mana da bread.
Eh, zan je in ƙarasa cin ragowa.
Ba damuwa.
To masu kallo, Kamar yadda kuka gani, ok, kin dawo da shi?
Bari in ci girma.
Ba matsala, amfanin haƙuri kenan. Masu kallo, gaba kamar yadda kuka gani abin da Fatima ta mana da kuma sauran abu shirye-shiryen da muka gabatar muku a wannan rana da ni da Maryam. A daidai wannan gaba muke so mu ce muku kuma ku ci gaba da kwatanta irin wa'annan abubuwan a gida.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ku ci gaba da kallon shirin Arewa 24, ku ci gaba da kallon shirin Gari ya Waye. A daidai wannan gaba muke ce muku sai mun haɗu a wani zango na gaba. Ma'assalam.